أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا، يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا، قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Faɗan Allah subhanahu mu tashi aya ta 71. Faɗan Allah subhanahu wataala: wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wataala ke faɗa aya ta 91: wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat. Allah subhanahu wataala ke cewa ku tuna ya ku bani Isra'ila lokacin da Musa ya zo muku da bayyinat, da hujjoji da ayoyi, summa takhastumul ijla min ba'dihi, bayan hujjojin da ya zo muku, bayan ayoyin da ya zo muku da su, sai kuka riƙi maraƙi abin bauta, wa antum zalimun, kuna masu zalunta kanku. Kenan satin da wuce mun yi bayani game da makircin Yahudawa, game da Allah subhanahu wataala da ya musu bayani cewa ya ba su labarin cewa akwai wani littafi da zai zo musu mai gaskantar da abin da suke da shi na hannunsu na Taura. To kuma Annabi Musa ya zo masu, walaƙad sha'akum, kalmar walaƙad qad idan ta shiga ga fi'il mudari tana tabbatarwa ne. Idan ta shiga ga fi'il madi, afwan, idan ta shiga fi'il madi tana tabbatarwa. Walaƙad sha'akum, lalle Musa ya zo maku, kaga yana tabbatar da cewa abun haƙiƙa ne, abun ya zo muku, ya zo muku bil bayyinat. Kaga na a dunkule aka yi bayanin cewa Allah ya aiko Annabi Musa da hujjoji da ayoyi don ku yi imani, ku yarda da shi, ku yarda cewa annabi ne. Sai kuka juya baya, kuka kiya, kuka maida hannunku ba, kuka nuna cewa ba za ku bin Annabi Musa ba.
Wani wurin Allah subhanahu wataala ya bayyana hujjojin ƙarara, sannan kuma ya bayyana ra'ayin Yahudawan ƙarara. Ya ce wa qalu mahama ta'tina bi ayatin, mahama ta'tina bi ayatin lan nu'mina.
Tasaharna
Wa qalu mahama ta'tina bi ayatin lan nu'mina laka. Kenan duk yadda ka zo mana da ayoyi, suka ce wa qalu mahama ta'tina, duk yadda ka zo mana da ayoyinka, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa imani da kai ba. Au kama qala Allah subhanahu wataala. Kaga sai Allah subhanahu wataala ya ce tunda dai ba su yi imani da shi ba, sai Allah ya aiko musu azaba. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru. Kaga Allah subhanahu wataala ya bayyana wani irin hujjoji ne can wurin. Na wurin Annabi Musa ya ce Allah ya zo, Allah ke ce Annabi Musa ya zo da hujjoji. Kaga bai bayyana wani irin hujjoji ba ne ba, amma ta wurin Allah sai ya bayyana irin ayoyin da ya zo musu da su, da suka kiya sai Allah ya aiko musu da tufan, shine ruhewar ruwa, ruwa su zo su cinye gari gaba ɗaya, shine ambaliya. Fa arsalna alaihim tufan wal jarad wal qummala. Wannan duk azaba ce Allah subhanahu wataala aiko musu dan su yi imani da Annabi Musa. Summa takhastum al-ijla, sai suka ɗauki maraki, suka ɗauki maraki abokin abun bauta, min ba'dihi, bayan Annabi Musa ya tahi munajati da ubangijin shi. Lokacin da Allah subhanahu wataala kira Annabi Musa kwana 40 da ya wa'adi tsakanin shi da Allah subhanahu wataala ya kira Annabi Musa, sai Yahudawa suka juya baya, Samiri ya karkatar da su, suka bar bauta Allah suka koma suna bauta dan mariki. Allah subhanahu wataala yake cewa antum zalimun, kuna masu zalunta kanku. Wa idh akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da ku, wa rafa'na fawqakum dura, sai muka aza dutse, muka ɗaga dutse saman ku, ku yi imani ko kun mu sako muku dutse, muka ɗaga muku dutsen dur, ku yi imani ko kun mu sako mushi, mu sako muku shi. Allah kuma ya ce khuzu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da muka aiko muku da shi, ku riƙe shi da ƙarfi, wasma'u, ku zanto masu ji masu biyayya, ku zanto masu ji masu biyayya. To Yahudawa wannan ɗabi'ar su ce, a ce su yi imani sai su juya baya. Wani wuri Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu a'lam bi a'da'ikum, Allah shi ya san maƙiyanku ko musulmai. Wallahu a'lam bi a'daikum min allazina hadu, daga cikin waɗanda suka yi hadu, min allazina hadu, lokacin da Allah ke ba mu bayanin cikin suratul Nisa, mutanen da suka zamanto suka yi addinin yahudanci, Allah subhanahu wataala ke cewa muka ce musu yi imani, su ji, su yi biyayya, sai suka qalu sami'na wa asaina, suka ce sun ji amma sun juya baya, ba za su biyayya ba. To nan wurin Allah subhanahu wataala ke cewa ku ji sannan ku yi biyayya. Can wurin sai suka qalu sami'na wa asaina, suka ce sun ji amma sun saba, ba za su biyayya ba. Kenan har dutsen da aka ɗaga musu don a tsoratar da su, wannan dutsen bai tsoratar da su, bai sa suka yi imani ba. Allah subhanahu wataala ke cewa qalu sami'na wa asaina, suka ce mun ji amma mun saba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, saboda ushribu fi qulubihim al-ijla, saboda an riga an sa musu san bautar dan maraki a cikin zuciya. Mun fahimta, an riga an kwadaitar da su bautar dan maraƙin nan ya fi bauta Allah, kamar yadda Samiri ya batar da su, ya sa musu wannan ra'ayin cikin zuciya. Bi kufrihim, saboda kafirce musu da saboda kafircin su. Qala, sai Allah ya ce qul bi isa ma ya amurkum bihi imanukum, tar da irin wannan imani, in dai ya zanto imanin bautar dan maraƙi ne, to wannan imani ba imani ba ne. Imani da aka sani shine imani wanda za ka yi imani, ka yi tauhidi, ka kaɗaita Allah da bauta, amma su suka ƙi imani. To wannan imani na bautar ɗan maraƙi, tir da irin wannan. Bi isa ma ya amurkum bi imanukum in kuntum mu'minin, inda kun kasance ko masu imani ne, to wannan imani naku bai muku rana ba, kun ba za ya muku rana ba har abada. Sai Allah ce
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah subhanahu wataala ke cewa qul in kanat lakum ad-darul akhirah, idan kamar yadda Yahudawa ke ikirarin cewa su ke da darul akhirah, shine aljanna, su kaɗai suke da aljanna. Kenan Allah ke umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce masu, in kanat lakum ad-darul akhirah, in dai da gidan alahira naku ne, inda Allah khalisatan, Allah ya ba ku shi ku kaɗai ba tare da wasu ba, minan nasi, min duni nasi, ba tare da mutane ba, ku kaɗai kawai, fatamannawul maut, to ku yi kwaɗayen ku mutu, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya akan da'awar da kuke yi. Kenan nan wurin Allah subhanahu wataala yana tirke, yana sa a tirke Yahudawa. Sun ce wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna in dai ba Yahudi ba ne ko ba nasari. Allah ke cewa to in dai magana ku gaskiya ne, idan da'awar ku ta cewa gidan aljanna naku ne ku kadai, ba mu shiga sai ba Yahudi ko ba nasari, to ku yi kwaɗayin yanzu ku mutu kawai kai tsaye don ku shiga aljanna. Kenan duk wanda ke ikirarin cewa da ya mutu aljanna za, yana da yaƙini tun daga nan ya ba kanshi aljanna, to ya mutu, ya yi kwaɗayin ya mutu. Allah ke cewa walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa yin wannan ikirarin ba, ba za su taɓa yin wannan kwaɗayin ba, bima qaddamat aydihim, akan abin da suka aikata na hannunsu. Lan yatamannahu, ba za su taɓa yin kwaɗayin su yi imani ba, saboda me? Sun san abin da suka aikata ga hannunsu. Wallahu alim bin zalimin, Allah masani ne akan azzalimai. Na wurin kaga Allah subhanahu wataala ya ce musu in dai kun tabbatar da ku aljanna ta ku ce ku kadai. Kaga can wurin Allah yake cewa qul hatu burhanakum, ku zo mana da me? Da dalilanku da hujjojinku wanda ke nuna cewa aljanna ta ku ce ku kadai, wanda ke nuna cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasari. Ina dalili? Qul hatu burhanakum, ku zo mana da dalili akan haka. Nan kuma Allah ya ce ku kwaɗayi ku mutu to idan kun san cewa aljanna ce ta ku ku kaɗai, saboda wannan ikirari ne na Yahuda, sun ce ba mai shiga aljanna sai su kaɗai. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wani wurin kuma suka ce nahnu abana'ullahi wa ahibba'u, suka ce mu ƴaƴan Allah ne, kenan Allah ba zai musu azaba ba. Allah yake ce qul falima yu'adhibukum Allah bi dhunubikum, me yasa Allah ke muku azaba da zunubinku in kun kasance ku ƴaƴan Allah ne? Kaga duk wannan ƙarya ce suke kwaɗaita ma kansu. Mun fahimta? Allah ke cewa in kun san cewa gidan aljanna naku ne ku kaɗai, fatamannawul mauta, ku kwaɗayi ku mutu a yanzu. Allah ke cewa walan yatamannawhu abadan, ba za su, kaga Allah sai amfani da kalmar lan. Kalmar lan tana nuna cewa har abada abun ba za yi yiwuwa ba. Mun fahimta? Cikin suratul Juma'a Allah ke cewa wala yatamannawnahu abadan, wala yatamannawnahu, wala yatamannawnahu, ba za su taɓa yin wannan ba. Saboda me? Can wurin sun ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya lillahi fatamannawul maut. Can wurin sun yi ikirarin cewa su waliyan Allah ne. Kaga wani wuri sun ce su ƴaƴan Allah ne, wani wuri sun ce su waliyan Allah ne, wani wuri sun ce su menene? Su ƴan aljanna, su kaɗai za su shiga aljanna. Kaga cikin suratul Juma'a da suka ce su waliyan Allah ne, sai Allah ce to in kun kasance ku waliyan Allah ne, to ku yi kwaɗayin ku mutu yau. Allah ce wala yatamannawnahu abadan, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa yarda su yi ikirarin mutuwa ba. Saboda me? Saboda bima qaddamat aydihim, abin da suka aikata, sun san abin da suka aikata. Mun fahimta? Wanda ya ce shi yanzu waliyin Allah ne, to ya neme mutu kawai je ya haɗu da rahama Allah. Wanda ya ce aljanna Allah shi kaɗai za ya shigar ta, shi ɗan aljanna tun daga nan ya ba kanshi aljanna, to ya nemi ya mutu. Mun fahimta? To kaga nan sai Allah ya ce walan yatamannahu, har abadan ba, har abada ba za su taɓa. Kaga sai aka yi amfani da kalmar lan. Kalmar lan tufid annafi nihai, kawai har abada ba za ka taɓa yin abun ba. Mun fahimta? In Allah, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan ba ku yi imani ba, idan ba ku kawo da wannan ayoyin ba, walan, har abada ba za ku kawo ba. Mun fahimta? Kalmar lan tana nuna cewa abun har abada ba za ka iya yin abun ba. Allah subhanahu wataala yana amfani da wannan Kalmomi, wannan harafi a Alqur'ani dan ya nuna nan tahaddi, ya nuna cewa baka isa kai abun ba. Duk inda kaga Allah ya kawo kalmar lan, to ana nuna cewa wannan abun baka isa ka yi shi ba. In ka isa ka yi magani. To nan wurin Yahuda an ce to ku yi kwaɗayin ku mutu, ba za su yi. Sai Allah ce walan yatamannahu, ba za su taɓa yi ba har abada. Kuma sai Allah ya ƙara ta'akidi ya ce abadan. Kaga inda Allah ya amfani da harafin lan kawai ya isa. Idan Allah ce lan yatamannahu abadan wa lan yatamannahu kawai ya shiru, ya nuna cewa abun ba za yi ba. Amma sai dai aka ƙara maimaita musu kalma abadan, har abada, har abada Yahudu ba zai kwaɗan ya mutu ba. Mun fahimta? Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alim bizalimin. Allah masani ne game da azzalimai. Sai Allah ya ce:
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah subhanahu wataala yake cewa wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatin, zaka samun su. Wala, kaga kalmar lamun ta tabbatarwa, la tajidannahum aka kawo nunin taukid, ake ƙara tabbatarwa cewa zaka samu Yahudawa sai kowa san rayuwar duniya. Wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatin, zaka samu su sun fi kowa su yi rayuwar duniya. Ba Yahudi ya fi kowa san inda duniya kowa ta hallaka da shi ta bar shi kaɗai ta rayuwa. Shi a kwaɗayin shi ga Allah subhanahu wataala da ya halicce shi ya san abin da ke cikin zuciyar shi. Wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatin, za ka ganin cewa sun yi kowa cikin mutane, sun yi kowa kwaɗayin su yi rayuwa a doron duniya. Wa minal lazina ashraku, kuma sun yi kafirai mushrikai wanda ke yin shirka, wanda ya san cewa in ya mutu baya da komai wurin Allah. To Yahudawa sun yi shi kwaɗayin su zauna a doron duniya kenan. Wa min allazina ashraku, har wanda ke yin kafirci, har wanda ke yin shirka, bai Yahudi ya yi shi san rayuwar duniya. Yawaddu ahaduhum, zaka ganin cewa wani daga cikin su yana kwaɗayin law yu'ammar, inda Allah zai bashi alfa sanatin, ya bashi rayuwa ya yi shekara 1000 a doron duniya. Ba Yahudi yana son wannan. Law yu'ammar alfa sanatin, inda Allah zai bashi rayuwa ya ta shekaru, ya yi shekara 1000 a doron duniya. Wa ma huwa bi zahazihi min azab, inda Allah, ko da Allah ya bashi wannan shekara 1000, kuma Allah bai zai sa ya tsira daga azaba ba. Wa ma huwa min zahazihi min al'azab law yu'ammar, inda Allah zai bashi shekara 1000, to wannan ba za ta tseratar da shi da rayuwar duniya ba. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya yi shekaru a doron duniya ya kai shekara 60 bai da uzuri wurin Allah subhanahu wataala. Hadisi ne ingantacce. Duk wanda ya shekara 60 bai da uzuri. To shi wannan yana kwaɗayin ya yi shekara 1000. Allah ke cewa ko da za ya shekara 1000, wannan shekara 1000 ba ta tseratar da shi daga azabar wuta. To yanzu misali, mutumin da ke kwaɗayi a bashi ya yi shekara 1000 a doron duniya, inda ya yi ta cikin aikin alkhairi da ta taimake shi. A'a, shi wurin shashancin shi da wurin ɓanna da wurin tozartar da addinin Allah ne ke son ya ta yi. To Allah ke cewa to ko da an bashi ya yi shekara 1000, to wannan ba za ta tsiratar da shi daga azabar Allah ba. To kaga yanzu son rayuwar duniya, in aka ce a bashi shekara 1000, in ya shekara 1000 din aka tambaye shi kana son ƙari, cewa za a ƙara bashi shekara 1000. In ya shekara 1000 aka tambaye shi a ƙara bashi, cewa za a yarda. Shi ma wato ko shekara miliyan za ya yarda ya ta rayuwar duniya, shi dai ba ya son ya mutu. Mun fahimta? To shi ko duk wanda ya rayuwar duniyan nan, ƙarshe sai ya mutu. Kamar da wani mawaƙi ke cewa kullum bin unsa wa in talat salamatu. Duk wani ɗan adam da kake gani, duk yanda ya rayuwa a doron duniya, duk yadda tsaye tsoron shi, yawman ala alatil harba'i mahmud, ko ma wane ne, wata rana sai ka gan shi ga can an ɗauke shi bisa katako ana wuce da shi. Kullu bin unsa, duk ɗan adam ɗin da macen da ta aihe shi, duk yadda ya rayuwa, duk yadda shekarun shi suka yi, yawman ala alatil hadwa, wata rana sai ka gan shi ga yana ana ɗauka shi bisa katako ana wuce da shi. Wannan In ka yi shekara 1000, a ƙara ma shekara 1000, a ƙara ma shekara 1000, wata rana da sai an ce ga wani can an tai da shi. Wannan ita ce haƙiƙa. Allah subhanahu wataala ke cewa za ka ganin su sun yi kowa san rayuwar duniya. La tajidannahum ahrasan nas ala hayatin, za ka ganin cewa sun yi kowa san rayuwar duniya, kuma sun yi mushrikai. Kaga yanzu mai shirka bakin rayuwar shi bakin rayuwar duniya, ya san lahira laysa lahu, bai da komi ranar alkiyama, amma me yake so nan wurin? So ke ta rayuwa nan wurin. Mun fahimta? To wannan wasu masu tafsiri suka nuna cewa fassara aya ta farko cewa latajidanna ahrasan nas ala hayatin wa min allazina ala hayatin, sai aka tsaya nan. Sannan wa min allazina ashraku, su ma wa'anda daga cikin wa'anda suka yi shirka, ya waddu ahaduhum law yu'ammar, su ma suna kwaɗayi inda za a barin su su yi rayuwa. Su can wurin Yahudawa sai yi kowa kwaɗaye rayuwar duniya. Kaga daga nan fassara ta farko ta tsaya. Wa min allazina ashraku, su ma daga cikin wanda ke yin shirka suna kwaɗayi inda za a barin su rayuwar duniya su yi shekara 1000. To kaga wanda ke yin shirka yana kwaɗayin a ba shekara 1000, to shi wancan wanda ya fi kowa son rayuwar duniya nawa ke so? Ka kenan ya fi 1000 shi. Mun fahimta? To haka ɗabi'ar Bayahudi take, duk inda yake ba kwaɗayin ya mutu, so yake yi shekara ko nawa yake ta rayuwa doron duniya. Haka duk wanda ke aikin shirka, duk wanda ba bisa addinin Allah yake ba, shi ma kwaɗayi yake wace hanya, duk hanyar da za a yi wadda za ta hallaka da shi ba a santa. To wannan ya nuna cewa Yahudawa suna ko sai kowa tsananin son rayuwar duniya. Akan haka kuma suka ce sai ko kuma ba mai shiga aljanna sai su. Suna son su yi ta rayuwar duniya, kuma suka ji aljanna, kuma in suka ji lahira kuma aljanna za su shiga. To kaga Allah yake son ya turke su, in dai suna son rayuwar duniya kuma suna ai ashe abubuwa ba su haɗuwa. Gara ku ki rayuwar duniya ku so ne ku so lahira. Wannan ita ce ɗabi'ar mummuni. Za ka ganin ɗabi'ar mummuni ko lokaci za ka ganin shi ba ya son duniya, duk abubuwan da yake yi ƙoƙarin ya gyara lahirar shi ce yake yi don ya samu aljanna. Wannan shine mummuni na ƙwarai. Amma kafiri ba kowane lokaci ƙoƙari yake ya ga cewa duniyar shi ta yi kyau, saboda me? Ya san lahira. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cewa kafirai za su yi nadama idan suka zo lahira. Ƙarshe sai ya ce ya laita ne kuntu turaba, sai ya yi ta kwaɗai inda ma ya koma ƙasa ya bashi don ma ka mai hisabi, idan ya ga yadda ake hisabi gaban Allah subhanahu wataala. To wannan ɗabi'a kahiri ce, ɗabi'ar wanda bai yi iman da Allah ba ce ba. Shi kuma ɗabi'ar wanda ya iman da Allah, kowane lokaci duk abin da kake gani yana yi na rayuwar duniya, duk abin da kake gani yana a doron duniya, kwaɗayin ya ne za ya gamu da Allah salin alin, ya more a lahira, nan ya sha wahala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce a duniya sijinul mu'min, nan duniya kamar gidan kaso ne na mummuni, wal jannatul kafir, kuma lahira ita ce gidan kasan, lahira ita ce gidan kasan kafiri. Saboda lahira shi gidan kafiri da ya je lahira ya san wahala za ya sha. Amma nan duniya fa mummuni yana shan wahala dan ya samu lahira ya ji daɗi. Shi kuma kafiri yana shan daɗin shi na wurin dan ya san cewa lahira wahala za ya sha. Mun fahimta? To kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Ya ga mummuni yana ta ƙoƙari ya faɗi ya tashi dan ya nemi lahirar shi. Shi kuma kafiri nan za ka ganin cewa yana ta morewa, Allah ya bashi duniya, Allah ya bashi kaza, dan ya san cewa bakin duniyar shi nan ne kawai. Mun gane? Sai Allah ya ce
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah subhanahu wataala yake cewa qul man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya zanto maƙiyi ne ga mala'ika Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika. Ka sani ya kai annabin Allah, mala'ika Jibril nan shi ya sabkan maka a zuciyarka bi iznillahi, da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskanta abin da ke gaban hannunsu su Yahudawa, wa hudan, da shirya, wa bushra, da bushara, lil mu'minin, akan mu'minai. Wannan aya akwai hadisi wanda ya tabbata Wanda Ibn Kasir ya kawo cikin tafsirin shi, wanda ke warware ma'anar wannan aya, wanda sababin saukan wannan aya. Hadisi ya tabbata wanda Imam Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad ɗin shi, wanda Ibn Abbas ya rawaito. Ibn Abbas yake cewa wasu jama'a na Yahudawa sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya annabin Allah, za mu maka wasu tambayoyi, idan ka ba mu ansa wannan tambayoyin, wannan zai tabbatar mana da cewa kai annabi ne, kai aikakke ne daga Allah subhanahu wataala. Idan ka ba mu ansa wannan tambayoyin, ba mai ansa wannan tambayoyin sai annabi. To duk wanda ya ansa su, to yanzu mun yarda cewa annabi ne. Ma'ana mu ba mu yarda kai annabi ba ne sai in ka ansa mana wannan tambayoyin, saboda wannan tambayoyin ba mai ansa su sai annabi daga cikin annabawa. Idan ka ansa su, to ka tsira, ka zama annabi. Idan baka ansa su ba, to kai ba annabi ba ne ba. Mun gane? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, salu amma shi'tum, ku tambaye da abin da kuke so. Annabi ya ce ku tambaye da abin da kuke so, saboda Annabi ya san cewa Allah na yi mishi wahayi, kuma in dai dan su turke shi ne, to Allah ba zai kunyatar da Annabi ba. In dai dan su kunyatar da Annabi ne, to Allah ba zai kunyatar da annaban Allah ba, saboda mi ɗabi'a ce ta Allah subhanahu wataala. Haka aka tambayi Annabi Saleh, dan a turke Annabi Saleh ya fitar da taguwa mai juna biyu kuma ta aihu kuma daga dutse. Allah bai kunyata da annabi shi ba, Allah ba shi ikon ansa, Allah ya sabkar da mu'jiza, Allah ya gaskantar da Annabi Saleh. Mun fahimta? To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam nan wurin Allah ba zai kunyatar da shi ba. Bai san me za su tambaye shi ba, amma abin da ke akwai su tambaya, Allah da ikon shi ba zai kunyatar da Annabi, saboda ya san cewa shi annabin gaskiya ne. Mun fahimta? Suka ce suna tambayoyi guda huɗu, ba mai ansa wannan tambaye sai annabi. Duk in ka ansa, to yanzu mun tabbatar kai annabi ne. Tambaya ta farko suka ce mishi, wani kala abinci ne wanda Isra'ila ya haramta ma kanshi, inda Allah subhanahu wataala yake cewa kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunzala tawra. Wani irin abinci ne Isra'il, Annabi Yaqub, ya haramta ma kanshi? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu suka ce, yaya ne ake gane bambanci tsakanin ruwan maniyin mace da ruwan maniyin namiji? Kuma yaya ne ake yi yaro ya kama da maman shi, yaro ya kama da baban shi? Kaga tambaya ce ta turkewa, so suke turke Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta uku suka ce, wannan annabi da aka ce za ya zauwa ƙarshen ƙarshen duniya, allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajiduna maktuban indahu fi at-taurat, wannan annabi da ake ba mu labari a cikin wannan aya, yaya ne yake mafarkin shi, kuma ya ne yake kwanan shi? Tambaya ta huɗu ta ƙarshe suka ce, shi wannan annabin na ƙarshe, wane ne ke zo mishi da wahayi? Kaga tambaya huɗu suka mai dan su turki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, to zan ba ku ansa, amma da sharadi ku yarda cewa in na ba ku ansa za ku yi imani da Allah, za ku komawa musulunci, ku gaskantar da kiran da Annabi Yaqub ya yi ma zuriyar shi. Kun yarda da wannan? Suka ce sun yarda. In dai ka amsa mana wannan tambayoyin, yanzu ka tabbatar da kai annabi ne, to dole mu ma mu imani, mu yarda cewa kai annabi ne, mu imani da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su an sa ta farko, ya ce tambaya da kuka yi akan abincin Isra'il da ya haramta ma kai shi, cewa kun san cewa Annabi Yaqub ya yi wata rashin lafiya wadda ya daɗe yana rashin lafiya, sai ya ɗauki alwashi, ya yi nazar cewa idan Allah ya ba shi lafiya ga wannan ciwon da yake, ya ɗaukan ma Allah alƙawari cewa zai haramta ma mafi daɗin abincin da yake ci, mafi abincin da ya mai daɗi zai haramta ma kanshi, sannan mafi abin sha da ya mai daɗi zai haramta ma kanshi. Ma'ana abin da ka hiso cikin abinci za ka haramta ma kanka, abin da kuma ka hiso cikin abin sha za ka haramta ma kanka. Ya ce kun san Annabi Yaƙubu ya yi wannan? Ya ce to abin da Annabi Yaƙubu ya hiso shine naman raƙumi. Babu abin da ya hiso cikin kayan abinci kamar naman raƙumi. Abin sha kun babu abin da ya hiso kama nonon raƙumi. Ya ɗauka ma Allah alƙawarin cewa in Allah ya ba shi lahiya, to ya haramta ma kanshi wannan abincin, abin sha da abincin nan da ya hiso. Kuma Allah ya cika mai haka, kuma ya haramta ma kanshi. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa kullu ta'ami hillan, duka wani abinci da ka sani halal ne ga bani Isra'ila, ila ma harrama Isra'ilu a nafsi, sai shi abin da Yaqub ya karanta ma kanshi.
Shine abin da ya haramta mu shine nama raƙumi da nonon raƙumi. Suka ce wannan gaskiya ne, wannan ka ansa. Kaga Allah ya yi wahayi, wannan ka ansa. Sai suka ce tambaya, sai annabi ya ce to tambaya ku ta biyu, yadda ake bambance tsakanin mani mace da namiji. Annabi ke cewa ruwan mani namiji farare ne kuma masu kauri, ruwan mani mace masu masara ne kuma ba su da kauri. Ya ce kuma abin da yake sa yaro ya kama da baban shi ko ya kama da mahaifiyar shi, idan ruwan mani mace ya yi saurin shiga cikin mahaifa, to za ya kama da ita kuma a haifi ɗiya mace. Idan kuma na namiji ya riga shiga, za a haifi ɗa namiji kuma ya kama da namiji. Mun fahimta? Annabi ya ce musu haka ne? Suka ce eh, haka ne, wannan kaya gaskiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku shaida cewa na rantse da wanda babu wani an bauta da gaskiya sai shi, da kuma wanda ya sabkar da attaura. Kaga bai ce da wanda ya saukar da alqur'ani ba, dan ya ga ya tabbatar da littafin da suke takama da shi. Ya ce na rantse da wanda babu wani an bauta da gaskiya sai shi, da kuma wanda ya sabkar da attaura. Ya Allah, ka shaida cewa alƙawalin mu cewa in sun yi imani, in na zano musu za su yi imani. Suka ce sun yarda, suka ƙara mamata cewa sun yarda. Tambayar ku ta uku, wannan annabi wanda ummi ne, annabi ne kuma ummi ne, ya yake kwanan shi? Annabi ke cewa wannan annabi na ƙarshen zamani, yana nihi da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa tanamu ainahu wala tanamu qalbuhu, idanun shi ne ke yin kwana amma zukata zuciyar shi ba ta kwana, saboda kowane lokaci Allah yana iya aiko mishi wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana kwance, to idanun shi ne yake rihewa amma zuciyar shi ba kwana take ba. Ba kamar ni ba, ba kamar kai ba. Idan ka kwanta shi kenan, sai a shigo ɗakin ka amma sata, baka san an shigo ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyar shi ce kawai, yanzu idanun shi ne kawai ke rufe yake yin kwana da su, amma zuciyar shi a buɗe take. Kowane lokaci Allah subhanahu wataala yana iya sauko mishi da wahayi kuma ya karɓe shi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki ma da yake yi, za a ganin cewa mafarkin gaskiya ne, kai tsaye Allah ne yana mishi bishara kan wani abu da za a faruwa, wahayi ne mafarkin nashi karan kanshi. Mun fahimta? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ansa, ya ce wannan annabi ga yadda yake, yana kwana ne amma idanun shi ke kwana, amma zuciyar shi ba kwana take ba. Kuma tambaya ta huɗu sai ya ce musu wannan wanda ke sauka mashi da wahayi shine mala'ika Jibril. Kaga sai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga musu cewa mala'ika Jibril ne ke sauka mashi da wahayi, kuma babu wani annabi da aka sauka aka aiko a doron duniya face mala'ika Jibril ke aiko mishi wahayi. Ma'ana mala'ika Jibril shi ke saukar da wahayi ga kowane annabi da ya wuce cikin annabawa. Sai suka ce to amma sai suka ce al'anu fariquka, daga nan ne za mu rabuwa da kai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye saboda me suka ce ba su yarda da aiken mala'ika Jibril ba, inda wani mala'ika ne. Sai annabi ya ce saboda me ba ku gaskantar da shi ba? Sai suka ce saboda shi aduwuna, shi maƙiyinmu ne. Mala'ika Jibril maƙiyinsu ne, shi yasa ba su yarda da aiko mala'ika Jibril ya saukar da wahayi ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya kai tsaye. Allah subhanahu wataala ke cewa qul man kana aduwwal Jibril, duk wanda ya ce shi maƙiyi ne ga mala'ika Jibril, kuma wanda ya ce mala'ika Jibril shi maƙiyin shi ne, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah, ka sani cewa Allah ne ya sabkan ya umarci wannan mala'ika ya sabkan maka da wahayi a zuciyarka, musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskantar da abin da ke ga hannunsu, wa hudan, da shari'a, wa bushra lil mu'minin, da bushara ga mu'minai. Kaga wannan aya sababin saukarta, wannan hadisi ingantacce wanda ya tabbata cewa Yahudawa sun ce su mala'ika Jibril maƙiyinsu ne, ba su yarda da shi ba, inda wani mala'ika ne ke saukar da wahayi da sun yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga duk alƙawarin da suka ɗauka na cewa in annabi ya ba su ansa za su yi imani, kaga yanzu sai na ƙarshe kawai sai suka ci a yanzu ansa ka ta ƙarshe ba mu yarda da ita ba, saboda mi wanda ka faɗa wai ba ansa ce ba, su yarda da ansar da ya ba da ba. Sun yarda da ansai, amma wai wanda ke sabkar da wahayi ne ba su yarda da shi ba. Menene alaka? Ko tambayar da kuka yi daban, in an ba ku ansa yanzu sai ku ce a to ku ba ku yarda da ansa, ba ku yarda da saukar da mala'ika yake yi ba, amma sai ku ce kawai ku yarda da wannan ansa ba, dan ku rusa alƙawarin da kuka gaba ɗaya.
Shine Allah subhanahu wataala yake cewa kullama ahadu ahadan, duk lokacin da suka yi alƙawari, nabazahu fariqun, sai an samu wasu sun rusa shi. Saboda mi? Ba masu san gaskiya ba ne ba. Diba tun farkon suran nan, kissan Yahuda ne muke ta karantawa, alƙawullan da suka ɗauka da Allah ne muke ta karantawa, amma duk lokacin da aka yi alƙawarin suka ga sun rusa. Allah subhanahu wataala yake cewa man kana aduwwan lillahi.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah subhanahu wataala yake cewa man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zanto shi maƙiyin Allah ne, wa mala'ikatihi da mala'ikun shi, wa rusulihi da manzannin shi, wa Jibrila da mala'ika Jibril, wa Mikala da mala'ika Mika'il, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, lalle Allah maƙiyin shi ma maƙiyi ne akan kafirai gaba ɗaya. Kaga ashe duk wanda bai yi imani da Allah ba ya zanto maƙiyin Allah ne, kafiri ne. Wanda ya zanto bai yi imani da mala'iku ba kafiri ne. Wanda bai yi imani da mala'ika Jibril ba kafiri ne. Duk wanda bai yi imani da mala'ika Isra'il ba, Mika'il ba, kafiri ne. Sai Allah ce duka aduwwul lil kafirin, inna Allah aduwwul lil kafirin, Allah maƙiyi ne, ba ruwan shi da kafirai. Wannan ɗaya ne daga cikin shika-shikan imani, shika-shikan imani shidda da muka sani cewa kai imani da Allah dole ne. Ma'ana Allah ya aiko annabi, to dole ka gaskanta cewa Allah, ka gaskanta Allah tukun, sannan ka gaskanta ɗan aiken. To yanzu sai ka ce baka yarda ba, ka yarda da Allah amma baka yarda da ɗan aikin da ake aikowa ba, to ka kafirta. Mun fahimta? Duk wani wanda ya inkari daga duk wani abu wanda ya inkari wata aya daga cikin ayoyin Allah, cikin ayoyin Qur'ani, ya kafirta. Duk wanda ya inkari bai yi imani da ɗaya da abubuwa guda shidda ba, ka yi imani da Allah da mala'iku da manzannin shi da littattafan shi da ranar alkiyama da ƙaddara, waɗannan abubuwa guda shidda, duk wanda bai imani da su, bai yarda da su ba, bai amince ba akwai su, to wannan ya nuna cewa mutum kafiri ne. Saboda Allah ya ce ƙiyayya tsakaninka da Allah ka ɗaukar ma kanka kafirci. Kaga nan wurin Allah subhanahu wataala ya ce mala'iku, amma kuma sai aka keɓe mala'ika Jibril dan matsayin da Allah subhanahu wataala ya yi mashi, kamar da Allah subhanahu wataala ke cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Allah ke cewa a ranar Lailatul Qadri mala'iku suna saukowa, amma daga cikin mala'ikun na akwai mala'ika Jibril. To kaga wannan an ba shi kima cewa mala'ika Jibril shine shugaban mala'iku. Kamar ka ce jama'a sun zo masallaci, daga cikin su hadawa ne, kaga wanan nan ashe yana da kima, aka keɓe shi ka ambace shi daban. Mun fahimta? Mala'ika Jibril shine shugaban mala'iku, shine ke saukar da wahayi. To in baka yi iman da Allah ba, kuma baka yi iman da mala'iku, baka yi iman da manzannin shi ba, to Allah subhanahu wataala ke cewa fa inna Allah adu lil kafirin. Allah subhanahu wataala ya nuna cewa duk wanda bai iman da wannan mato kafiri ne. Sai Allah ya ce
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah subhanahu wataala ka ce wal qad anzalna, lalle mun sabkar da ayoyi, ilaika, zuwa gare ka ya kai annaban Allah, bayyinatin, bayyananu qarara. Allah subhanahu wataala ya sabkan ma annabi sallallahu alaihi wasallam hujjoji wanda wa'annan sun isa Yahudawa su gaskanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah ke cewa ma wa ma yakfur biha, ba mai kafirce ma wannan ayoyin da hujjoji, illa alfasiqun, sai fasikai kafirai. Allah subhanahu wataala ya kama mu annabi sallallahu alaihi wasallam wurin da'awar shi a lokacin da yake garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kabilar shi ce aka aiko shi cikin ta. Tun lokacin da aka aiko shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ke wahala tare da dangin shi, tare da dangin shi. Riba Abu Jahal yana daga cikin ashraf ɗin shugabanni a Makka, kuma yana daga cikin dangin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yayi kururuwa ya ce zai je bakin Ka'aba, idan annabin Allah ya isa ya hito ya bayyana mana gaskiyar shi tsakanin shi da Allah, Allah ya aiko shi, idan ba gaskiya ba zan hille mishi kai.
Ma'ana Abu Jahal ya ɗauki niyyar cewa zai tafi gaban a gaya mu Annabi sallallahu alaihi wasallam mu haɗe gaban Ka'aba, idan abin da yake faɗa cewa Allah ne ya aiko shi to ya tsira, idan bai faɗi abin da Allah ya aiko shi ba to zai hille mu Annabi sallallahu alaihi wasallam kai. To kaga duk wanda ya ce za yi jayayya da shi da Allah da shi da Annabi, kamar ya yi jayayya ne da Allah. Nasarawa da suka yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba su tsira ba. Allah ke cewa faman hajaka, duk wanda suka yi jayayya da kai game da addininka, ka ce fa qul ta'alu nad'u abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. In sun kiya, sun kiyarda, kowa da mu da ku, kowa ya hito, ku tattaro danginku, ka tattaro danginka da iyalinka da 'ya'yanka, ni ma in tattaro dangina da iyalina da 'ya'yana, mu zo mu zauna a yi mubahala, a zo a yi tirke. Ku kafurai da kuka karyata da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma musulmai da kuke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya hito, a hito taro gaba ɗaya a yi mubahala, Allah ya tsine ma maƙaryaci. Summa naftahil fa naj'al la'anatallahi, Allah ya sa la'anta Allah ta tabbata ga suwa, ga maƙaryaci. Da aka yi sai da aka tozartar da Nasara, saboda mi? Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ake mai. To kuma Yahudawa inda kun isa ku fito, ba su yarda. Saboda me? Allah subhanahu wataala yake cewa duk ga hujjoji na an sauka musu dan su gaskanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su gaskanta da shi ba. Allah yake cewa ma yakfur biha illa al-fasiqun. Sai Allah ya ce mi?
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ke cewa aw kullama ahadu ahadan, duk lokacin da suka ɗauki wani alƙawali, nabadahu fariqun minhum, sai ka samu wasu daga cikin dangin su sun tozartar da, sun roshe wannan alƙawalin da aka ɗauka. Bal aksaruhum la yu'minun. Bal Allah subhanahu wa ta'ala ke ce a'a, dukkan su ma yawancin su ba mummunai ba ne ba, yawancin su ba su yi imani ba, yawancin su ba su yarda da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Bal aksaruhum, yawancin su, yawancin Yahuda ba su yi imani ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan ne daga cikin su suka yarda da aikowa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba su bi shi ba 100%. Mun gane? Sai Allah ce ni.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da manzo ya zo musu daga Allah subhanahu wa ta'ala, musaddiqul lima ma'ahum, yana gaskantar da abin da ke ga hannunsu, nabadha fariqun min allazina utul kitab, sai ga waɗanda aka ba littafi suka rusa wannan, suka kiyarda, suka tozartar da wannan annabi da aka aiko musu. Sannan sai suka jefar da littafin da aka aiko musu ma, kitabullahi wara'a zuhurin, sai suka ɗauki littafin su na Taura, sai suka mai da littafin Allah gefe, ka annahum la ya'lamun, kamar ba su sani ba. Kenan lokacin da Allah, can mun karanta lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani yana gaskantar da At-Taura, sai suka yi ne, sai suka jefar da Alqur'ani, suka ɗauki At-Taura. To nan ma Allah ke cewa lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, wannan Alqur'ani yana gaskantar da abin da ke ga hannunsu na At-Taura, amma da suka ga cewa abin da ke akwai iri ɗaya ne, sai suka ƙi imani da Alƙur'ani, sai suka liƙe, suka ce su dai Attauran nan tasu ita ce kawai littafi, duk wani littafin da za a zauwa babu su yarda shi ba. Shi yasa duk da Yahudi bai yarda da wani littafi in ba Attaura ba. Zamanin Yahudawa aka aiko Annabi Isa. Da aka aiko Annabi Isa, aka turo shi da littafin shi, ku aje Attaura ga sabon littafi. Suka ƙi yarda. Annabi Isa ya wuce, Injila ta tsaya, aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani, aka ce duk wani Bayahudu ko wani Banasari ya aje littafin shi ya zo ya riƙe Alƙur'ani. Saboda ni shi Alƙur'ani ne musaddiqan lima ma'ahum, yana gaskantar da abin da ke ga hannunsu. Nan ma suka kiya. To kaga Duk wanda bai yi imani da Alƙur'ani ba a yanzu, zamanin da ake yanzu, kafiri ne. Ko da bai Yahudiya ne wanda aka aiko ma Annabi Isa, Annabi Musa, zai ikirarin cewa ai shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo mishi ba, su kabilar su tun kakannin su Annabi Musa suka yi rayuwa da shi, shine annabin su, littafin da suka yi hukunci da shi shine at-Taura, dan haka mu ba za mu yi imani da abin da ya zo sabo ba. To wannan mutumin sai mu ce mai kai kafiri ne. Mun fahimta? Alqur'ani ya shahi duk abin da ya zo da shi na littafi. Allah ke cewa anzalna ilaykal kitab bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Allah ke cewa mun sabkan muka da littafi wanda ke gaskantar da abin da ke ga hannunsu. Allah ke cewa wa muhaiminan alai, kuma ya shahi duk abin da ke ga hannunsu. To kaga wa muhaiminan alai ya nuna cewa ka aje at-Taura ka zo ka riƙe Alqur'ani, ka aje Injila ka zo ka riƙe Alqur'ani. Duk littafin da ke ga hannunka in ka fifita shi kamar da Alqur'ani, ko ma wani littafi ne, to ka kafirta. Haka Allah subhanahu wataala faɗa. Duk wani littafin da ke ga hannunka, in dai ka nuna cewa wannan littafin ya fi Qur'ani, to ka kafirta. Wannan kalma ɗaya, saboda Alƙur'ani da aka sauka da shi ci aka ya shahi duk littafin da ke ga hannu. Yanzu ba nasari in ya ce shi Bible ɗin da ke ga hannun shi, shi kakannin shi suka yi aiki da shi, ba ya aiki da Alƙur'ani, sai mu ce kafiri ne shi. Mun fahimta? Saboda Allah da ya sauka da Alƙur'ani cewa ya shahi abin da ke ga hannunka, dole ka aje shi ka zo ka riƙe wannan littafin. Lokacin da aka aiko Annabi Isa da Injila, da Annabi Isa ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama cikin Injila an gaya ma al'umma cewa akwai wani annabi za ya zauwa kuma zai zo da littafin shi, yana gaskanta abin da ke cikin littafin. To kaga kenan Annabi Isa ya gaya musu, ya musu bishara. Allah ke cewa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kenan a Taura, Injila tana gaya mana cewa akwai wani annabi wanda za ya zauwa wanda yana gaskantar da abin da ke ga hannunku. To amma kan kenan ka ƙaryatar da ka ƙi karɓa, to sai mu ce kafiri ne kai. Dole sai ka musulunta, ka dawo musulunci, in dai kana son ka shiga aljanna, ka mutu ka shiga aljanna, in dai kana son ka zanto cikin mummunai. Mun fahimta? To haka ko da annabawa, in Annabi Isa za ya dawowa duniya, in Annabi Musa za ya dawowa duniya, dole sai ya yi aiki da Alƙur'ani, dole ya aje littafin shi. Ai kaga a Taura aka sauka ma Annabi Musa, Injila aka sauka ma Annabi Isa. Ba ya cewa yanzu in Allah ya maido shi duniya da Injila za a aiki. A wannan zamanin dole ya aje littafin shi ya ɗauki Alƙur'ani. Mun fahimta? Shi yasa malamai ke cewa Annabi Isa zai dawo duniya, amma in ya dawo duniya da me za ya hukunci? Zai ce da Injila shi za a aiki ya hukunci da ita? Ba da Injila za a aiki ba. Mun fahimta? Annabi Isa in za ya dawo duniya, dole da Alƙur'ani za a aiki. Mun fahimta? Kuma inda zai iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole da shari'a Annabi za koma, za baya Annabi, ya yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Wannan shine abin da malamai suka tabbatar a malaman aqida. To kaga su amma nan wurin da aka sabka musu da annabi, da annabi ya zo, suka ga cewa annabin ne wanda ke cikin su, wanda mutumin da sun san shi ne, kawai sai suka juya. Na baza fariqu min allazina utul kitab, wa'anda aka ba mai littafi sai suka juya baya, suka ƙi imani da shi. Mun fahimta? To kaga da suka juya baya, kuma sun san shi, sun yi rayuwa da shi, sun san kowa ne ne. Saboda lokacin da ake ba su bishara cewa za a aiko da annabi, sun yi tunanin wani sabon annabi ne za a tura. Da suka duba suka ga wanda suka sani ne, sai suka juya baya, sai suka ƙi amfani da shi, suka kafirce mu Allah. Sai Allah ya ce
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ta wannan aya dogo aya ce, ina ga za mu tsaya nan wurin saboda lokacin sallah yayi, za mu bari insha Allah sai gaba sai mu tashi daga wannan aya saboda bayanin ta yana da yawa. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu yi da addu'a. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wanda ba na yi ba.
Wannan shekara 60.
Eh, na wanda ya shekara 60 baya da uzuri wurin Allah subhanahu wataala, saboda Allah ya riga ya ba mutum uzurin da ya kamata ya bauta ma Allah, ya iman da Allah. Mun gane? Ma'ana baya da uzurin da zai zo wa wurin Allah ya ce bai imani ba, bai samu ya kaza, bai samu ya kaza ba. Allah ya ba mutum lokacin da ya kamata ya bauta ma Allah, ya yi aiki wanda zai kai shi zuwa ga aljanna. To sai di wannan shekarun duk bai yi komi ba, yana abubuwan da ya ga dama, sharholiyar shi ta doron duniya, bai mai da hankalin shi wurin bauta Allah. To in ya je wurin Allah bai da uzurin da Allah zai karɓa wurin shi. Mun gane? Na'am.
Sun yawa, malam.
Eh?
Sun yawa mutum ko bai komi.
Eh, ma'ana shekarun sun kai adadin Allah ya ba uzurin da mutum za a iya bashi ya yi bauta Allah wanda zai kai shi zuwa ga aljanna. Sai da ya je wurin Allah subhanahu wataala ya kawo uzurin cewa abu kaza ya shagalta da shi, abu kaza ya, to wannan babu uzuri, Allah bai karɓa wannan uzuri.
60 sun yawa.
A shi tun sun yawa, malam. Na'am, malam.
Allah ya sa mun bayani kada da zaman sallah.
Na'am.
Zama na sallah.
Eh, malam na tambaya game da zama na sallah. Zama na sallah kala biyu ne. Ba mu san zama kana nufin zaman tahiya ko zaman Zaman da ake yi na tahiya kala biyu ne, in ma iftirash ko kuma tawarruk.
Duka zaman da ake ci. Zama kamar da abin da ya shafi kawa baya.
Eh, shine duk ɗaya ne. Zama na sallah kala biyu ne. In ma ka yi iftirash, shine mutum ya shinhiɗa ƙafar hagu ya yi zaune bisa ita, ya ɗaga wannan. Mun gane? Shine tawarruk. Iftirashi kuma mutum ya yawa, wannan shine tawarruk, ka zauna bisa ƙahuwa, amma wannan sai ka ɗaga ta haka kenan, bisa wannan kake zaune, amma wannan ta dama kenan, ita sai ka tsaida ta tsaye. Mun fahimta? Shi wannan zama Annabi sallallahu alaihi wasallam a rawaito cewa yana yin shi ne zaman tahiya na farko. Mun fahimta? Sai iftirash shine wanda mutum ya shinhidar da wannan sai ya zo ya haka kenan, ya zauna wannan ya janye ta, sai ya zauna da mazaunar shi ƙasa. Mun fahimta? Ita wannan ita ma har yanzu tana na haka. Mun fahimta? To shi kuma wannan an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shi ne zaman tahiya na ƙarshe. Mun fahimta? To amma malamai ke nuna cewa duk wanda kai sallah ka tayi, amma ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito yayi, ka zaɓi mafificiyar shari'a, ita ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Amma yanzu in ka ga mutum zaman tahiya na ƙarshe ya yi irin wannan zama haka, ba ka ce mishi me yasa yayi. Mun fahimta? In kuma ka ga ya haka, galibi dai an rawaito cewa na ƙarshe ne ake yin wannan. Mun fahimta?
Zama wanda ake yi ba.
Akwai zama na ƙarshe wanda ake ce ma iqa'a. Iqa'a shine wanda duka kai haka. Shi kuma wannan ba inda aka rawaito Annabi na yin shi in ba tsakanin sujida guda biyu ba. Sai ka ga mutum dan tsafta ana zaman tahiya ya haka, in dai ba ƙahon shi ba ne ke da matsala, ba a zaman tahiya kai haka. Wannan ana yin shi tsaka tsakiya kamar da mala ya zama kenan. Wannan ana yin shi in na tahi sujada na dawo, sai in tsaye irin wannan zaman akan ina niyyar za mu komawa. Mun fahimta? Na'am. Kenan wannan su ne zaman tahiya uku: umma iftirash, umma tawarruk, umma iqa. Na'am. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyara, Allah ka mu ikon akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.